Na wannan littafi da muka kammala satin da ya wuce, As-Sujudu Alal Ardi. Satin da ya wuce mun kammala, mun yi volume na 95 ne ko 91? Ba da biyar ba ko? To ko lissafi na ne ya sauka? 91 ne daidai ko da biyar? To da dare in mun je ma kwankwance. To yau za mu karasa, mun ce za mu kawo mutane masadir ɗin da aka samu duk maganganun da suka ji an faɗa a cikin wannan littafi na ita As-Sujudu Alal Ard. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. To me littafin yake ce mana? Almasadir. In aka ce almasadir wal ma'akhiz, masdari inda aka ɗauko. A Arabiya in aka ce wannan masdarin kalma kaza ne, an lura, kaman ya sha, yana sha, kaman shariba ko ya sharabu, ishrib. Kaga wannan duk fi'ili ne da mazi da mudari'i da amri. Daga ina aka tsago shi? Daga shurbun, sha, shine masdari ake nufi. To a littafi kuma a karatu aka ce masdari, ma'ana littafin da aka ɗauko magana a ciki. Wal ma'akhaz, da inda aka ciro ta, an lura. To sai ke mana zai mana amfani da alifin, ba'un, ta'un, sa'un har zuwa ya'un. Ya ɗauko duk littattafan da aka yi amfani da su, wannan harafan gaba ɗaya sun shafe su gaba ɗaya. To shine ya ce abin nan ɗin alif, ya ce akwai al-Isaba ta Ibn Hajar al-Asqalani, akwai al-Isti'abu li Abi Umaru Abdul Barri al-Qutubi, an lura. Sai kuma Usud Gaba, shi ma Libn al-Asiri. Sai Abu Hurairata Fit Tayyari, shi ma littafin tarihi ne. Sai kuma Abu Hurairata faqat lil Allama Sharafuddini. Sai kuma Akhbaru Makka, shi kuma nawaye? Lil Azraqi. Sai Al-Ummul Qura, shi kuma lil Shafi'i, na Shafi'i ne. Sai littafin Irshad Sari, nawaye? Lil Qasdalani. Shi kuma abin nan Iqtida'u Siratal Mustaqima libni Taymiyya, na Ibn Taymiyya, aji ko? Yawa, ta yi to sai biya ko? Sai wanne? Sai kuma Ahkamul Qur'ani lil Jassasi. Kaga Jassasi mai sadu, mai POP muka je ko lokacin da muna karatu. To mai POP shine wannan, shi kuma mai littafin Al-Ardu wa Turbatul Husainiyya. Akwai littafin Ardu wa Turbatul Husainiyya lil Kashif al Gidai, malamin da ya shi. Sai kuma Aqrabul Mawaridi, shi kuma nawaye? Sa'id al Kawarizi, Sa'id al Khuzi Ash-Shartuni, Sa'id al-Khuzi Ash-Shartuni littafinsa ne. Sai al-Imam Sadiqi, sai waye abin nan, Asadu Haidar, wani ban Allah ne ana ce masa Asadu Haidar, shine yayi. Sai kuma harafin ba, Albidaya wan Nihaya, allura kaga yana wannan alif alif ko? To sai harafin hamza, Albidaya wan Nihaya ta Libni Kathiri. Sai kuma Albihar al-Anwari lil Majlisi. Sai Bahar Ra'iqi, Baharul Ra'iqi libin Najimi. Sai kuma harfin ta, shi kuma yace Tuhfatul Ahwazi sharhu Sunan Tirmidhi lil muba menene ina lil Mubarak ne ce Kafuri, allura, lil Mubarak, lil Mubari Kafuri, allura. Sai wanne? Sai Tarikul Islami lil-Zahabi. Sai kuma Taysirul Wusuli libn al-Badi'i. Sai kuma Tanwirul Hawaliki lisuyudi, sharhin Muwadda Maliki kenan. Sai At-Tahdhibi lishaykh Tusi. Sai littafin abin da ya zaɓi Tahdhibi, shi ma yake cewa wancan At-Tahdhibi da Shaykh Tusi, shi kuma Tahdhibi babu ma'arifa, shi kuma Libni Hajar. Sai kuma Tarikul Subhani, Tarikul Subhani mai sadun Subhani li Abi Nu'aym. Sai kuma Tariku Karbala nawaye? Li Abdullahi al-Jawadi al-Kali, menene, al-Kalidari, allura. Sai wa? Sai Tajul Arusi, shi kuma li Zubaidi, allura. Sai kuma harfin jimin da ha ya haɗe su guda, harfin jimin da ha shine ce aljami'u Sagiri lissiyudi. Sai kuma Jami'u Bayanil Ilmi libni Abdul Barri. Sai kuma Hashiyatu Suyudi ala Sunanin Nisa'i, kun lura, ha'un din ya zo. Sai kuma dalun, shine Da'aimul Islami lil Qadi Nu'man al Misri. Sai kuma Da'iratul Ma'arifi al Islamiyyati, Da'iratul Ma'arif al Islamiyyati Lil Wujidi, wani ne shi kuma ana ce masa Malam Wujidi. Sai kuma harfin ra'un da zayyun, shi ma ya haɗe su guda. Zadul Ma'adi libn al-Qayyimi. Sai kuma Ar-Rasfu, littafi ne shi ma lil Aquli, wani ban Allah ana ce masa Aquli. Sai kuma harafin sinu, shine ce Siratuna wa Sunnatuna lil Allamatul Amini, lil Allama Amini, Siratuna wa Sunnatuna. Sai kuma me? Sai Safinatul Bihari lil abin nan Muhaddithul Qummi, Malam Qummi ɗin nan mai littafin Qummi, mai abin da ya shafi tafsirin Qummi da Mafatu. Sai Sunan al-Kubra lil Baihaqi, sai kuma Sunan Tirmidhi, sai Sunan Abi Dauda, sai Sunan Nisa'i, sai Sunan Ibn Majah, sai Siratul Halabiyya. Kaga Sunan Ibn Majah ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, al'alwa guda biyar ne ya kawo ko a cikin nan. Kaga ina jin Muslim ne bai kawo ko, ai shine bai cika sirtu sai ba. Sai Siratul Halabiyya lil Halabi ash-Shafi'i, mutum ba Shafi'i ne. Sai kuma Sunan Darul Qutni, yawa gashi nan ɗayan Sunan Darul Qutni. Sai kuma shinu, harafin shinu, Shaykhul Mudira li Abi Rayya. Sai kuma Sharhu Nahjul Balaga nawa? Li Ibn Abil Hadidi. Sai kuma Sharhu Sahihu Muslim, shi ma abin da ya shafi lil Nawawi, na Nawawi. Sai kuma harafin sadun, Sahihu Muslimu, kun gan shi nan. Sahihu Bukhari shi ma gashi. Sai kuma Sifatu Safwa libn al-Jawzi, akwai littafi mai suna Sifatu Safwa na Ibn al-Jawzi. Sai kuma harafin tsa'un, shine ya ce a Tabaqatul Kubra na waye? Libn Sa'ad al-Asqa abin nan. Sai kuma at-Tara'ifi libn Tawusi. Da ana jin sunan littattafan nan. Sai kuma ainun, harafin ainun, Aunul Ma'budi sharhu Sunan Abi Dawudi lissaddiqi al-Azimi Abadi. Allura yawwa. Sai wanne kuma? Al-Aqd al-Faridi, shi ma ainun ne daban. Aqd al-Faridi shine yake ce mana libin Abdu Rabbihi. Allura, libin Abdi Rabbihi. Sai kuma ghainun, shine ya ce Al-Ghadir lil Amini, littafin Amini shi kadai ne nan yazo, ka gani ko? Sai wanne? Ya kama littafi na 51 kenan. Sai littafi, sai kuma harafin fa ko? Yawwa, littafi na 52 ba ma na faɗan lamba, shine ce Fathul Bari ya libin Hajar, abin nan, sharhun Imam Bukhari, Sahih Buhari. Sai kuma Al-Futuhatul Islamiyyati lid Halani, Malam da Halani. Sai harafin qaf, Qamusur Rijali menene? Litastari aka ne, litastari, allura. Sai kuma Qamusul Lugha, shi kuma lil Fairuzi Abadi, Fairuz Abadi ne, Fairuz Abadi ne. Sai kuma harafin kafi, kaulasan kenan da Hausa ko? Sai yake ce wani alkana wal alqab, alkunya, ka gani ko? Kunna ko kana, alkunya, yukanna bi kaza. To ya ce alkana wal alqabu, shine yake ce mana lil Muhaddith al Qummi, shi ma na Malam Qummi ne. Sai kuma Kanzul Ummali, kafin ne dama, lil abin da ya shafi Muttaqil Hindi. Sai kuma Alkafi, littafin Kafi wanda wannan kafafan ya ce ya kawo ko, lil Kulaini, na littafin Kulaini. Sai harafin lamu, Lisanul Arabi, littafi ne ake kira Lisanul Arabi libin Manzuri. Sai kuma Lisanul Mizani, shi ma lil Asqalani. Sai harafin mimi, shine ya ce Almudawwanatul Kubra, littafi ne na fiqhun duniya sunna, an kaje Mudawwana kaje ƙarshen fiqhu. To shi ma ya ce mana gashi nan nawaye? Maliku bin Anas. Sai wanne kuma? Almusannifu ko Musannafu li Abdurrazzaqi. Sai kuma Mizanul I'tidali, nawaye shi kuma? Lizahabi. Sai wa? Sai Almusnadu li Ahmad bin Hanbali. Sai Almaghazi, shi kuma nawaye? Lil Waqidi. Sai kuma Minhatul Ma'budi litayalisi, allura. Sai Musnad Abi Awana. Sai kuma Misbahul Musnadi lishaiki Qiwamuddin Washnawi, Qiwamuddin Washnawi, kun lura? Sai me? Sai abin da ya sa Muntakhabu Kanzul Ummali Hamishin Musnadi lil Hakimi. Sai Almuwatta lil Maliki. Sai Majma'u Zawaidi lil Haythami. Sai me? Sai kuma abin nan, Man La Yahduruhu al Faqihu lis Saduqi. Sai kuma Al Mu'tasari min al Mukhtasari li Mushkil al Athari, ka gani ko? Al Mu'tasari min al Mukhtasar li Mushkil al Athari, shine ce Lil Bahi al Maliki. Ka gani, dan muktasar littafi ne na fiqhun malikiya shi ma. An lura? Sai kuma harafin nuni, an-nihayatu libn al-athiri. Sai kuma harafin wawu, alwasa'ili lil har amali. Sai kuma abin da ya shafi alwafi, littafin wafi, shi kuma lil faidil kashani. Sai kuma wafa'il wafa'i lis samhudi. An lura? Sai wani harafi? Sai harafin ha'u, habu ba kenan ko? Shine ya ce hamish e qaqil haq, a hamish na ihqaqil haqi, shi kuma lil mar'ashi, malam mar'ashi ne shi. Sai kuma harafin ya, wanda shine na ƙarshe, ya ce a cikin yanabi'ul mawadda lil qanduzi al-hanafi, yanabi'ul mawadda. Kun ga harafin huruful hija'iyya gaba ɗaya, littattafan da aka ɗauko aka bi shi a huruful hija'iyya, saboda yalwar littattafan, wannan yalwa ce ta jawo aka ɗauka kowane harafin ba yadda aka samu littattafai adadi, harafin a gashi nan har zuwa ya'un. To daɗa wannan su ne mihiras, fihiras, ko in ce masadir kai, ashe fihiras ga ta can, muhtawiyatul kitab, abin da littafin ya kunsa shi mun yi shi a farko, yanzu ba sai mun maimaita ba. Duk mutumin da ya je shimfiɗar littafin da za mu ɗauka, to ya kawo mana wannan abin da shi littafin ya ɗauka, ba sai mun maimaita ba. Wannan dama mun ce za mu faɗe shi ne saboda mai bincike, kuma ba ma sai mun maimaita karantawa ba. Sha yanzu ne magani yanzu in mutum ya ɗauka, saboda ƴan uwanmu ɗalibai yanzu wasu suna can a jami'o'i, abin da muke faɗa wani in sun tambayi malami zai iya gaya musu, wasu kuma za su ce ƙarya ne. Akwai wasu 'yan ƙungiya da suka taɓa kirana daga wani gari yankin Yobe, suka ce mun ɗauki waƙoƙin da kake yi jami'a, haka ya ce, wai jami'a muka ɗauki waƙarka, saboda duk abin da muka ji a ciki muna ɗauka mu je mu ta malamin mu a gaba mu ce wa Allah yawa Muhammadu Rasulullahi, wannan abin da aka faɗa akwai shi. In a lokacin ya sani sai ya ce eh, ya gaya mana. In kuma bai sani ba sai ya ce mu bari, in ya duba da ya tabbatar zai kira mu ya ce mana haka ne. Ya kiske cewa to mun gode, gaskiya kana taimaka mana da waƙoƙi. To kaga ashe abin da ake faɗa na abin da ya shafi da la'il ko reference da ake kawowa yana da amfani ga wanda zai amfana ko. Yake ce mana ɗin nan liya halika man halaka an bayyana tun waya haya man hayya an bayyana. Duk wanda ya zage mu a bisa abubuwan da muke gudanarwa a mazhabin Ahlul Baiti, ba wai iya littattafan shi'a ba ne nan dai, kun ji littattafai manya-manya na sunna da aka kawo sun mana magana akan turba husainiya ɗin nan. To idan mutum zai zage mu dan muna sujuda akan turba husainiya, kaga ya san me yasa muke yi. Kawai ya ga dama ya zage mu ne dan ya tsane mu. Kaga halaka an bayyana kenan. Kuma wanda shi kuma zai ake amfani da turba ko kuma da bai yi, yanzu ya ji matsayinta, in ya zai ɗauka zai yi shi kuma abin nan ya haya an bayyana ce shi ma shi ne liya halika man halaka an bayyana wa ya haya man haya an bayyana. Amma a batun addini ba faɗa, ba zazzara ido, ba tinƙaho, ba kuri, kawai menene ka zo da shi? Hatu burhanakum in kuntum sadiqina. To wannan shine abin da muka karanta a wannan littafi, kuma insha Allah za mu yi intiƙali zuwa ga shi wannan littafin. Ina ma na sa shi ne wanzu? Wannan ne za mu koma ciki in rayuwar mu ta kai har mun gama. Arruju'u ila Allah, wannan sunan littafi yayi. Yan Najeriya, me ya dace da mu? Arruju'u ila Allah, mu koma zuwa ga Allah ko? Yan Najeriya, me ya dace da mu? Arruju'u ila Allah. To yanzu za mu shiga arruju'u ila Allah din saboda mu ƙara shiri, domin ko lalle wannan shiriri ta kusa ƙarewa a Najeriya. Yau to mu shirya, mu ta muna shiri. Yawwa, in ma mutum ya shiri ta, to yanzu dai shiriri ta fara ƙarewa. Yanzu ga littafin da insha Allah za mu shiga. Idan kuma ta Allah ta kasance kan mu fara ko bayan mun fara, to duk ma da yanda za a yi za a yi insha Allah. Abin zai ci gaba da tafiya yanda yake, tunda yin Allah ne. Su ma da Haruna da suka kafa makaranta suka jajibo ne, suka ce ni ne zan zauna ta wannan gwalangwalantu, to sa san wanda zai je su jajibo in an saka ni a ƙarƙashin tukunya, sai ya zo ya ɗora inda muka tsaya. An lura? Yau to shine insha Allah. Da Allah ya taimaki sai alaihi rahmatullah. Sai ya zama da cewa kamar kwanaki can akwai wani, kamar da nake cewa ita wannan makaranta ba ni na kafa ba, masu makaranta su suka kafa kayan su, suka ce mini in zo za mu yi karatu. Na ɗauka ma ni har da ni ne kallon rauninmu. Sai na tambayi Malam Haruna, sai ce ai wai kai ne zaka rinka karantar da mu. Nace mai waƙa, ka taɓa ganin mai waƙa yayi karatu?
Sai Malam Haruna ya mun haka, ya ce wai in shiru. Nace to na yi shiru. In ji yaro ya ga kara ko? Na ce to na yi shiru, Malam Haruna. To shine sai muka fara. Ko da muka fara karatun nan kuma an dan daɗe can, su ma su Malam Badaru sai ga su, su ma Allah kuma ya turo su. Su ma suka zo suka fara abin da ya shafi ɗauka. Tun ma muna yi bango da bango ko ƙiƙiƙaƙa, har aka zo dai ana ta ci gaba, ga yana abin yana intikali, yana tun ana gani a ce eh eh wayyo Allah ga wajen ma ba kyau. Yanzu kuma an zo ana cewa kai ɗaukan nauyin su ake. Wa ya ɗauki nauyin mu? Ku ce mana Allah tabaraka wa ta'ala ko? Kenan ma har wala kaga shi ma ba Uzairu ba da masi ba ne ya buɗe tashar yuji. To shi ma can muka ji wasu na gwalangwalan du, wai ai a yanzu Uzairu ba da masi na ɗaya, wai na ban Malam Zakzaki. Iya zan billah, bakin ka ya sari yawwa na mahaukaciya, tunda mahaukaci ne wannan magana. Bakin sa ya sari ɗanyen abubuwa na mahaukaciya na sassafe mai ɗumi-ɗumin nan. An lura haka ake faɗa da Hausa ko? Wai na ban Malam Zakzaki, wai na buɗe wata tasha tana nan, an yi ta ne don a yaƙi harka wane ne da wane ne. Yanzu wannan yaron zai zo yaƙi harka? Tunda muka taso muke tare da shi, ɗan jaririnsa, tun muna fodiya. Idea ce take zo wa mutum. Muna karatun man, ni dai na san abin da nace da Malam Haruna za mu fara karatu, cewa tun da yanzu ana halin sharri, karatun nan in mun yi za mu rinka rikodin, mu za mu yi rikodin duk wanda muke, komai rashin daɗinsa da rashin kyansa, zan rikodin ajiye abina. Kada wata rana in mu ba mu ɗauka ba, to su ma zan su yi mana sharri, za su turo a ɗauka. In suka ɗauka suka je suka gutsura abin da suke so suka saki, kaga burin su ya cika ko? Sai na ce za mu rinka rikodin. To kuma alhamdulillah, tun da muka faro har yau ba abin da mu taɓa ɗauka ba, kuma komai yana nan. Ko da za mu ji wani abu, wani mutum ya saki wata magana ya ce ga Uzairu Badamasi a makaranta ya ce kaza, in muka saurara sai mu gano wannan abu wannan karatu ne ya ɗauko, sai mu ɗauko complete, sai mu saki. Kaga maganin complain, in ka saki abu complete, to ai ba complain da zai biyo baya ko? To saboda haka wannan ne yasa sai na ce to za mu rinka recording. Amma bayan mun dan daɗe ma muna yi, sai zamanin Badaru suka zo, su ma sai suke ɗauka, sai ya zama wani ma yana a Madina lokacin da muka fara, ka gani? Amma saboda ya zauna nan ya taimaki Malam Zakzaki, ya taimaki sai da gari ta kubra. Yanzu in yau yana so, gashi nan na gabana, yanzu nan zai tafi Madina. Yanzu yau in yana so zai koma Makka da zama. Yanzu mahaifiyarsa tana can, kasan kuma uwa da ɗa. Amma ya ce zai zauna ya taimaki Malam Zakzaki, zai zauna ya yaɗa manufofi na sai da Khadija Kubra. To ita ma tashar sai ake cewa wai wasu ne suka buɗe ta domin su yaƙi wai yawwa, da yake kasan sukan so su faɗa da, sai su ce mutum yana faɗa da sai wai an yi buɗe ta ne a yaƙi ABS, haka sunanta ko? To kuma sai ya zama suka rashin sani, ai za ka buɗe abu ka yaƙi abu ne wanda ya riga ka ko? To ita wannan tasha ai ta girmi ABS da buɗewa. UG, an lura, ta girmi ABS da buɗewa, tunda lokacin da aka fara sosai suna tsare, kuma ba buɗe ABS ina jin sai bayan fitowar sai ne ko? To amma mutanen nan saboda ƙin Allah sai suka cewa an buɗe ne don a yaƙi sai wai ba wani inda ake wai cewa suka Uzair bin Wasi ya buɗe gidan talabijin, yana nan yana ta yaɗa fitina, kuma sun ƙi su zo su ji. An lura da muka fara karatu da aka ce ga tafsiri, sai wani ya ce jarabawa. An lura, wani ya gano ta tafsiri daga bakin Uzair bin Wasi ya ce jarabawa tafsiri. Yana jin da ya fara ji din ne sai kasa cin jarabawa kuma. Ko mu ja muka ya turo mana da gyara. An lura, to saboda haka sai suke cewa wai an buɗe ne dan a yaƙi tashar ABS. To ai za ka yaƙi abin da ya riga ka ne ko? In haka ne to kun kuskure, ba haka ba ne ba. Kuma wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Burin da kuke mana na ku haɗa mu da Said ko ku ce ba mu tare da Said, roƙon da za mu yi wa Allah, ko Allah ya azurta ku da abin da kuke mana fatansa in arziki ne. Ko ba haka za mu ce ba? Abin da suke mana fata tsakaninmu da jagoranmu, idan arziki ne Allah ya azurta su da shi. Ko din da suke ce oh baya tare da Said Yakubu ya haka, ka san haka suke faɗan sunan gaya. Wai Malam Yakubu ai malamin mu ne. Ko sai mu gangare malamin mu? Ubanka ma sai ya ce in kai dan albarka ne, bai ce ka rabu da iyayen ba. Iyaye na haihuwa, balle iyaye na ilimi. To me laifi na dan na ce Malam Yakubu malami na ne, shi ko Malam Zakzaki malamin sa ne? Ko haka kawai daga tsayir shi ke nan ba wani abu da za mu saurara na karatu da za mu ji kafin harkar ba muna yin karatu ba. Kuma sannan su masu ya yake da suna kulle-kullen sun manta shekara ɗaya baya, yanzu kwanan nan sun faɗi wata magana, wai sai ya yi kuskus da wani mutum. Ka san haka sun daina sai wai ya tattauna da wani mutum, shi kuma mutumin suka ne, Ya zo ya ce wai sai ya ce da UG Channel da wata tasha ta Alwalaya TV, wai sai ya ce an yi su ne don su yaƙi harka. Har suka yi rigima a Zaria da yara, ya je tasa yara, wai ai sai ya ce da UG Channel TV da Alwalaya TV an yi su ne don su yaƙi harka, da wata manufa aka buɗe ta, kuma mutane nan gaba za su gane. An lura, wai ba ruwansa da shi. Wannan dalilin yasa in ana program sai zai ce wai masu UG ɗin nan kwata-kwata ba su ɗauka ba. Abin da BBC za su zo su ɗauka. Kwanaki shekara 3 da ta wuce baya, akwai wani daga wanda aka ce ya zo daga Tanzania nan, wanda ya min tambayoyi a markaz kamar daga kabari, kamar a lahira, ba dan Allah ya taimake mu ba. Tambayoyi ne, tambayoyin duk gaba ɗaya ashe Isra'ila ne ma ta turo ya tasa ni a gaba. In ba dan Allah ya kiyaye ba, shi yasa Harisawa da yake gaban sa aka yi da sai ga dai mun kwaci kanmu da kyar, sai aka zo aka kuma kiran wanda zai shiga, ya suka ce ba wanda zai ƙara shiga, inda dai Allah ya taimaka wannan ruwa ta sha. Mutum ne ya zo ko daga ina aka tura, na manta ƙasar lokacin nan, Uganda. Malam ya zo yake ta jero tambayoyi abubuwan da yake faruwa a harkar nan, inda ba dan Allah ya taimake mu ba da an sha mamaki. To kuma da ikon Allah sai ya sha mamaki, ya sha mamaki, ya sha mamaki. Dan mun yi ma a saki abin direct ne wanda muka yi, to sun ki saki. To sai mutanen nan kuma suka ce wai sai da ya ce da Alwalaya da abin da ya shafi ya take an buɗe ne dan a yaƙi ABS. Da Alwalaya da UG ya girma ne? Alwalaya shekarar ta nawa a haihuwa? A yaba Alwalaya ta haifi UG Channel. To kuma an ce mana UG ta riga samuwa akan ABS, ko ba ku lura ba? To amma an ce wai sai ne ya je an buɗe sai dan a yaƙi. Ka san magana kuma ba hikima ka wannan ai ba magana sai ba ce. Duk abin da sai suke faɗa kana jin ta ne kaulan sadidan ne suke kawa. Don aka ce an buɗe abu dan a yaƙi abu, to wannan abin da aka buɗe an buɗe shi ne bayan, ko ba ku lura ba? To amma sai suka manta, suke har a Zariya suka je suka haɗa rigima, suke duka, har ma suke cewa in sun ga NUG a waje za su je su yi kaza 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 kaza. An lura? To har nake cewa to kamata in mutum ya zo yana rigima ku natsu, sai a gane waye na sayid din. Na san ai na sayid baya duka, na sayid baya zagi, na sayid baya suka da wuka. To su kuma wannan duk suna zuwa da wannan kayan aikin. Akwai lokacin da aka zo nan ma a wajen wafatin sai da Khadija, wani mutum da in na gaya muku wanda ya ce a je duk abin da za a yi, ko kisan kai za a je a yi a wajen. Muka ce a wane ne ya faɗa haka? Ba zan faɗi sunansa ba. Ya ce a zo ko kisan kai ne a yi a markas. Shi ne muka ce to lallai ya kamata mutanen a lura da su, ba mu san me suke nufi ba. A lokacin wafatin sai da Khadija ne za a yi. An lura? To shi dai wannan wai ya ce sai ne ya ce ba ruwansa da UG, ba ruwansa da abin da ya shafi ya take da suna Alwalaya, wadda an yi su ne saboda a yaƙi harka. Alhalin ku duba ku gani, su BBC ne, su wane ne, wani kafafen watsa labarai ne ba sa zuwa su ɗauki jawabi na harka su saki? Ai gara in kaga mutum ya yi ɓanna ne ko ya saki abin da ba haka, ku da kuke ɗaukan bayanan sayar ku yanke ko ku yanka masa ƙarya, ko ba a yi muku magana ba, sai wanda yake ɗauka ya fitar da abin complete gaba ɗaya daga bakara hannasi in aka yi jawabi. To alal akalla dai wannan ba muna faɗa da rigima ba ne ba, misali muna kawa ne saboda ita al'umma ana yaɗa mata farfaganda. Na farko, Uzairu ba da masu ba shi ya buɗe UG ba, ba Uzairu ba da masu ya buɗe makarantar nan da muke karatu ba, masu makaranta suka buɗe, gayyato ne akai. An lura? Kuma muke karatu. Ni kuma ba zan ci amana Imamu As-Sadiq ko Imamu Kazim ne yake cewa ɗin nan abin nan, ihtiyajun nasi ilaikum min ni'amillahi ilaikum, ya ce fala tamallu ni'ima. Buƙatuwar mutane zuwa gare ku yana daga ni'imar Allah a gare ku, to kar ku kosa da ni'ima. Wannan dalilin yasa sai na amsa wannan tayi na su Malam Haruna muka fara kuma har zuwa yanzu. Iya inda karatu na ya kare kuma zan saukan ce to Malam Haruna, ni dai ban san gaba ba daga nan, ko kuma a nema mana makarantar da za mu je mu rinka karatu daga nan in karatu na ya kare. Yawwa, in dai ya kare to daga nan makaranta ta kare. An lura? To har yanzu dan abin da muka tsatsakura yawwa shi ne muke dan fito da shi. To na biyu kenan. Sai hata a batun waƙa ita ma, an lura, shi ma an sha gaya mana akwai wani ma ana kiransa CD, ake ce masa CD, CD ake ce an za a faɗi sunansa, amma ban sani ba CD na DVD ne ko kuma, amma dai shi ne. To shi ma ya kware wajen yi wa sayar ƙarya, ya sha zuwa sai ya tara mutane. Kwana-kwanan nan an yi wani a tunawa da Shehu Abdullahi na Gwandu. To da yake an sa za a yi gasa, To kuma an yi gasan nan, an ce akwai wasu abubuwa manya-manya. To a batun cewa kar a bari shi wannan ɗan tsakon ya yi waƙa, saboda in yi ɗin wai da wuya da wuya in bai ci ba, kuma ba mai dace a je an lura. To shi sai ya tara wasu mutane a kusan, musamman a garin da za a yi, sai ya ce wai da kunnensa suka tattauna da Zaid, ya ce masa ban hana Uzairu Badamasi waƙe, amma dai shi dai na aza sunana cikin waƙa tai. An lura, tunda ba ɗalibi na ba. An lura, eh, wai tunda ba ɗalibi na ba. To haka yake din da zai tara mutane. Kwanan nan ma an yi wani mutumar a wani gari, shi ma can yankin ne, sai suka fitar da wai sanarwa, amma nan ban ji haka da kunne na, don wannan bayan da na bi a dukka, amma na ce a samu mun rikodin din maganar da ya in na yi kamar in zabura in magana a kansa, sai ga to ah, wannan ma ai gara ma mu ƙyale shi kawai, akwai abin da yake damunsa. Amma babban problem din, in za su yi gaya mutane suna cewa sai ne ya ce, sai da ya ce ba ruwansa da Malam Yakubu Yaya, ba ruwansa da Malam Yakubu Tsoho Jos, ba ruwansa da Uzairu Badamasi, ba ruwansa, ba ruwansa, ba ruwansa. Anya anya sai mai kirawo kiristoci, ai na ko sha ne na koma kiristanci, ai sai da ba zai ƙi ba, tunda yana da kiristoci. Sai dai ya kira ne ya ce menene ya jawo haka muka san sai me dalili. Yan tawaye ya bai ce musu ƙofa buɗe rage har yanzu. To kuma mu da kuka kasa kawo komai, akwai wani aka ce a haɗa waƙoƙi na aje a kai sai da gaba ɗaya a ce fitina nake. A kai wani ɗan gungun na je ce kai wannan in kuka ai sai ku jawo ya samu girma a wajen sai ɗin ka dama haka waƙoƙin na sai ki cap, ai wannan in kuka sai ku sa ya samu girma a wajen sai ɗin. Suka ce to yanzu ya za a yi? Lalle sai dai a sake ita. Kuma waƙa ba ta kirba ko baka lura ba, kana kira waƙa to ka kira waƙa yanzu a sako ma ita gaba. Kana gutsurar waƙa to balle su gutsuri wani guri inda ba a gane ba su ce za su sako ga abin da muke cewa. Ko yan kwanakin nan 15 ga watan wannan da muke ciki, ai shine na haihuwar Malam Yakubu ko. Kwanan nan wani ya ɗauki wata tsohuwar waƙa ce sai ya rubuto ta, samtin ɗin Ahmad ne a Facebook ɗin, sai ya rubuto ta wai Uzairu Badamasi ya yi wa Malam Zakzaki raddi akan maganar da ya bara ta cewa ya ga umara wakilai kowa a garinsu saboda abin nan sanabe, sai mutum ya tara mutane wai ya kira a yi masa birthday. To a bari mana a gada ya aka karke. Kuma sai da ai sai da ya yi magana ne da tasa da ta kowa a batta sai da ta kare. Kana wa sai mummunan fata a bara ne sai da ya fara faɗa cewa a daina haɗa maulidin ɗinsa na Imam Mahdi. An daina haɗawa, an saba wa sai wannan ai tawazu'u ne nasa ko. Amma mu a wajen mu bai da girma, bai da kimar da za mu muna masa mugun fatan cewa ba zai gama da duniya lafiya ba. To amma sai ya ce da shi da su duk a daina nasu gaba ɗaya, a bari sai yadda suka karkare. Wannan shi ya ɗauki wanda ya magana a kansu yanda ga san shi ne yake magana a kansa. Ya yi hukunci ne, hukuncin da ya shafe shi ya shafi mazuwa shi, ya san kuma su ba su da wata damuwa, kuma daman can ba wanda ya taɓa cewa a zo a yi. Amma wani sai ya ɗauko waƙa da ta kai shekara 3 sai ya ɗauka wai bana aka yi. To amma dai ya yi sa'a, kamar yadda nake cewa waƙa ba ta ƙirwa, yana ɗora yan baitukan yana faɗa, to mutane suna ji, har ma wanda ba yan harka amma ba musulmi ba suna jin waƙoƙin Uzairu ba da ba, sai a ce a to aka wannan ga magana sai ɗin ka san kamar wancan magana da suka yi ta ce a ABS ake yaƙa, to UG ta girmi ABS. To haka nan wannan magana da ka faɗa, ita wannan magana, wannan waƙar da Uzairu Badamasi ta girmi wancan magana ta bara wanda har yanzu bata cika shekara ba. Sai da nisbin sha'aban nan in yazo ai za ta cika shekara magana ta sai ɗin. Ita kuma wancan waƙa ta kai shekara 3, amma ya gutsuro baitoci a ciki ya ce wai ana yi wa sayyid ne raddi. To kaga su wa'annan mutanen suna da wata manufa, ka gani ko? To mu fi ƙarfin su ta hanyar hujja, duk abin da za mu masake shi a waje, ta yadda in sun yi ƙaryan ma mu ba sai mun yi magana ba. To shi dai shi wancan din mai yawan magana, motsi kaɗan sai ya zo gari kaza ya ce sai ya ce ba ruwansa da Uzair Badamasi. Akwai wanda aka taɓa cewa an wai ya sai ya turo shi ya zo ya ce mini shi wannan tunda na gida ne bari in faɗa. Sai da Muhammad ne suka ce wai sai ya turo shi ya zo ya ce kan na ƙara yin waƙa da sunan harka, in tafi in waƙoƙin 'yan siyasa. Shi ma an daɗe suna yaɗawa a nan garin. To shi ne sai na ce ni dai saƙon bai zo mu ba, kuma in dai saƙo daga Sayyid ne ya ce mini in waƙa 'yan siyasa, za ku sha waƙa. In dai Sayyid ne ya ce in waƙa 'yan siyasa ko za a sha waƙa, amma a kawo mu in ji.
Na ce in dai shi ne ya je in yi waƙa 'yan siyasa, to a zo a kawo mun in ji. Amma in ce ina neman izini, an lura, in samu in je wanda ya kawo saƙon tun daga bakin sai ya ciro ya zo ko in ce na karɓi wannan saƙo kuma ni ma ganawa, ka ce ina neman izini zan zo a ɗan ƙara mun haske, me zan ce in zan yi waƙa ta 'yan siyasa? An lura? To kaga mutanen nan maƙaryata ne irin wa'ancan na baya da manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari aw fin nari. Mutanen nan sun raina sai mutum ya zo ya zauna ga rawani da abaya, amma ya ta sheƙa ƙarya, ya ta sheƙa ƙarya. Na gaya muku wani hasi da ake ce masa, amma duk inda ya zauna sai ya yi wa sayar ƙarya, ƙarya da zuma ƙarya, ƙarya. Sai ya ce ba ruwansa da wani, ka gani, wane shinawa harka kutun gwila, wane ba shi tare da jagora, wane kaza kaza. Duk inda ya je, musamman da shi Uzairu ba da masan na da kwanaki da mai magana ya ce an ce mana wani mawaƙi yanzu ya aje waƙa, wa'azi ɗai shi ka yi. An lura da shi ma da wanda ya gaya labarin ya ce ku gaya masa wannan karatun Ƙur'ani ne muke, kuma ana gada shi na gada tunda na taso shi nake, ya riga waƙa, waƙa ta zo ne daga baya. Kuma ka gaya masa in dai sidin ne na gaske, da umarnin Muhammadu Rasulullahi nake waƙa. Zan bata kuma ina Ƙur'anin ne aka bani dama in waƙar, wanda zan aje daga ciki. Kuma na je sannan idan waƙe halaka ne, shi Abdullahi na Gwandu har yanzu a Afirka ma mawaƙi irinsa, kuma shine wasiyin Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo a malaman Afirka har yau ba mawaƙi irinsa. In za mu yi masa na biyu, in dai a nan Najeriya ne, sai dai mu ɗauki Shehu Nasiru Algabari radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ma Dan Fodiyo na biyu da shi in dai a waƙe ne. Ashe mawaƙi yana zama malami kenan. Ni ban ce ni malami ba ne ba, amma ya ce yanzu an ce mana wani mawaƙi ya aje waƙa, wa'azi ɗaya shi kai, wannan karatu ne wa'azi. An lura? To ni ina ganin cewa bai kamata a ce mutum yana babba kai ta gulma, kuma gulma tana fitowa. Ina sifofin mabiya sai da aka ce ana da ita, a ce babba duk inda ka zauna sai ka yi gulma, ka tara yara ka yi musu ƙarya a wajen addu'a, ka yi ƙarya kuma sai ta fito. Wani lokacin da ya tashi sai a ce wani ya zo ya ce kaza. To sai in ce dai ku rinka ƙoƙari kuna mana rukunin kuna ajiya, dan mu ba ma kwai sai da zakara. An lura? Ba ma kwai sai da zakara. Duk inda ya zo ya gyara zama, in dai kun bashi dawo yawwa ya ɗiba, to da ya zo da wauta, ko kuma sai ku ɗauko mana sai ku ga mana. An lura? To wannan dai muna faɗa ne saboda mun zo karkare wannan littafi, kuma karatu ba dainawa zami ba, kuma umarni ne na sai ayi mu tashi mu nemi ilimi. Ko muka ce ga al'umma suna yi mana afke, to amma su kun ji diyan da suke ta bi sai sun yi. To su dai mutanen yuji, ni ban kafa kowa ba, kuma ban roƙi Allah ya bani wani kafar yaɗa labarai ko wani abu ba, amma dai ni ina yin iyayi na in sauke wazifa ta abin da na sani na wajen ba da gudunmawa dangane da abin da ya shafi sai yaushe rabon su ji mun yi magana a kansu. Daman can muna yi ne dan sai, kuma muna da yaƙini abin da suke ba aikin sayar ba ne, ya sai suke yi. Mutum ya zo ya ce a ɗau makami, mutum ya zo ya ce harka ba nizami, babu na gaba, mallan wane bai tare da mallan, mallan wane bai tare da allama, mallan wane ya ce kai malam na malle. Anya kafa mun rinka jin tsohon maza na malle. Ya za ku kuke so ku mai mana da malam Zakzaki ne? Me jawo malamai kuna gani fa yanzu babban kamun da yi? Eh, kuna gani fa yanzu babban kamun da yi gama sai ma ake ko? To kuma shine za a ce wai yana korar ɗalibansa. Eh, wannan mutanen Allah ya musu abin da suke mana fata. Dan ba na yafewa ba ne, ina karanta manyan addu'o'i. Mai haɗa mana tarko Allah ka jefa shi ciki, mai mana sharri Allah ta'ala ka tabbatar da shi a kansa, mai san cewa yake mana fatan mu bar Sayyid Allah ka raba shi da shi. Idan daɗi ne rabuwa da Sayyid, to shi Allah raba shi da shi. Mu ka mu dai ka gwada masa abin da bai so tattare da mu a ɓangaren Sayyid hafizahullah, gwada masa abin da bai so tattare da mu. Wayannan mutanen yanzu ba ko shahada muka yi sun bata ta. Wayannan mutanen ko shahada muka yi sun bata ta, nan dai Allah shi ba ta bata a wajensa ba. Ha ni ko bari mu tsaya haka. Wannan gama ne suka sai an faɗa da mun ƙara wasu abubuwan. Insha Allah za mu yada zango a nan. Jama'a dai kun ji halin da ake ciki. Duk wanda ya ji ana ƙarya cewa wai UG sai ya ce ba ruwansa da su ko ba za a yi rikodin a guri kaza ba, wannan daga mai faɗa ne. Daga mai faɗa ne, kuma yana so ne a yi faɗa. Domin kuma ba a faɗa da mu. Inda kuka je da abin ku, mu ma nan da kuka zo da mun gana ma mu ce ka ku ɗauka. Yanda kuke ganin su a wajen ku, haka nan muka gan su a nan. Yanda ba mu muka sa su ba, mu san me yasa Allah ya suka taso suke wannan abin ba. Kwanan ma na ga wani mutum babba da yake batu akan sa, nace kaga idan kaga Allah ya sa mutum hikima, in ba za ka taimake shi ba akai, kar ka soke shi akai, baka san me tsakaninsa da Allah ba, baka san me yasa yake ba. In ba za ka taimake shi ba, to kar ka ce za ka yaƙe shi. In ka yaƙe shi, idan Allah kuma yana da saninsa yake wannan abin, to fa za ka ji kunya. To kaga mutanen na sun tasa yara a gaba, na an zo guri ya ce biyan su ake, ko ina suna da wakili ko kaza kaza. To ni inda kaga wakilin UG, wakilin Allah ne, domin Allah suke wa. Yanda sai da ya ɗora harka a farkon farko, in musamman dai abin da ya shafi Harisawa ake yin komai sadauka, komai ka gani daga wajen su suka saya, kuma ba mun faɗa ka yadda mane a gani kwandala ba ma ba su. Wata ne ma mun zo na sai gaba mu da na mai ce kaman babur ɗin nan ba mai, an lura ko? To amma kaji wani ya sa mai ta, wai ai kuɗi suke samu, ai duk wanda ya buɗe YouTube, oh, kuɗi ake turo masa masu yawa, kuma da kuke musu aikin ai suna nan suna samun kuɗi, sai ɗinki suke. Na ce kai kafa ce ni ma kayana da nake sa kukuyi ma. Ai na ce kai kafa ce kukuyi mun ɗinki mutanen yuji ko wai sai ɗinki suke dai sai kaza kaza kaza. A in za ka yi Allah ta'ala aikin ka kai ko na taɓa kawa a nan ko wani da ya ga kaya jikin sai ya ce ai ta sa shaddodi. Ka gani shi ya ce kallo ne yake wannan, yana faɗa karama sai ne, ya ce in kai wa sai da abu yanzu nan zai rama. Ya ce kallo fa yake sai da yana tafsiri, to wai sai shaddad ta damas kawai ya ta ɗinki shi ko ina ma yake samun shadda haka, sai a ta ɗinka kaya kala kala masu tsada ana sawa a ciki. Sai yake kawo a tafsirin da ya kawo wani misali, sai zo yake kawo misalin ci gaban da London ta yi, daidai da sutura ta sawa, daidai da shadda. Ya haka ya ce kaga wannan shaddar zuwa na Ingila na sayo ta kaza. Jama'a, a cikin bidiyo kake kallo, ya ce haka, ya ce ko yana ji ne, sai ne ce daidai da wannan shaddar da na je Ingila na sayo ta kaza kaza kaza, wata tafiya da na yi. To kaga shaddar ma ba yan Najeriya, amma ta dame shi. Jama'a, ya za a mutum ya sake hasada da dame ka, hasada da dame mutum? To wanda yake hasada hasada kaya, kaga in ya ce yuji suna sa kaya kala kala, kaga kila sai ya ce a Uzairu ba da masu haba a sa kaya kala kala, an lura. To insha Allah wannan dai daɗa mun gane domin liya halika shi ma man halaka an bayyana tin waya haya man haya an bayyana tin. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad, Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil.